Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji gamayyar 'yan tawayen da suka hambarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya sun sanar da ƙoƙarin kafa gwamnatin riko da kuma sake farfado da ƙasar. A Najeriya, masana na ci gaba da bayyana dalilan da suka sanya darajar kuɗin ƙasar Naira ta yi farfado wadda ba a taɓa gani ba cikin watanni 10.
Mafi yawanci lokaci irin wannan ƙarshen shekara, ɗan Najeriya mazauna ƙasashen waje sukan dawo gida, wanda yake yana sa su shigo da dala, wanda yake sa farashin dala zai yi ƙasa. Idan ka dibi ita kanta kuma babban banki na ƙasa fito da wata hanya da za ta sauƙaƙa ma mutane.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da kuma ake bikin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, masu fafutuka a jamhuriyar Nijar na cewa ana yi wa yaƙin kafar ungulu a ƙasar.
Akwai waɗanda suke hana ruwa gudu, ba mu san menene hujja, menene dalili ba. Akwai wurare da yawa a cikin wannan yanayi da muke ciki da ya kamata mu taimaki kanmu da kanmu, muna tsaka waɗansu suna warwarewa.
Za mu je ƙasar Ghana kai tsaye domin jin halin da ake ciki bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙarshen mako. To amma kafin waɗannan rahotanni sai mun fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Kwana guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, haɗakar 'yan tawayen Siriya da kuma jami'an gwamnatin su sun ce suna aiki tare domin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma gina sabuwar Siriya. Firaministan gwamnatin Assad, Muhammad Ghazi Al-Jalali, ya ce a shirye yake ya tattauna da shugaban ƙungiyar 'yan tawayen domin miƙa mulki cikin sauƙi.
For years, many people thought that toppling Assad regime
Wakiliyar BBC ta ce a tsawon shekaru masu yawa mutane da dama sun ɗauka hamɓarar da gwamnatin Assad zai haifar da gagarumin yaƙi a Damascus. An jibge dai mayaƙan ƙungiyar HTS domin samar da tsaro ga gine-ginen gwamnati. Birtaniya ta ce tana duba yiwuwar cire ƙungiyar daga cikin ƙungiyoyin da suka jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wani minista a gwamnatin ƙasar, Pat McFadden, ya jaddada cewa matakin ya ta'allaka ne da irin ayyukan da ƙungiyar ke yi, sai dai ya ce jagoran ƙungiyar ya faɗi gaskiya akan batun kare ƙananan ƙabilu da kuma martaba 'yancin ɗan adam.
Our main concern at the moment is what the future is, whether
Ya ce abin da ke gabanmu a yanzu shine yadda al'amura za su kasance nan gaba kan kare haƙƙin 'yan ƙasa da tsirarin ƙabilu da kuma yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar da ta kwashe sama da shekaru 15 ba zaman lafiya. Ƙungiyar ba da agaji ta White Helmet ta ce binciken da ta yi daga waɗanda suka tsira daga hukumar gidan yarin ƙasar Siriya ya nuna cewa akwai ɗimbin mutane da aka tsare a kurkukun ƙarƙashin ƙasa. 'Yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin Assad sun saki fursunoni da dama bayan sun ƙwace ikon ƙasar. A saƙon da suka wallafa a kafar sada zumunta, ƙungiyar ta ce ta aike dakarun agaji na musamman gidan yari waɗanda za su taimaka wajen ceto sauran mutanen da ke tsare a cikin galabaita. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce sama da mutane 180 ne aka kashe a ƙarshen mako a babban birnin Haiti, Port-au-Prince.
These latest killings bring the death toll just this year in Haiti to a staggering
Ya ce kashe-kashen na baya-bayan nan ya sanya adadin mutanen da aka kashe a rikicin 'yan daba a Haiti sun kai sama da 5,000. Hakan na zuwa ne bayan rahotannin da ke cewa 'yan daban sun kashe gwamman tsoffi bayan zargin su da aikata maita a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Indiya zai kai ziyara ta farko Bangladesh tun bayan hamɓarar da gwamnatin tsohon Firaministan ƙasar Sheikh Hasina, wadda ta tsere zuwa Indiyar. Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya ta Bangladesh Muhammad Yunus, wanda ya fuskanci tuhume-tuhume ƙarƙashin gwamnatin Hasina, ya zargi Indiya da shirya maƙarƙashiyar hana zaman lafiya ƙarƙashin mulkinsa. Sakataren harkokin wajen Indiyar Vikram Misri ya ce Indiya ta damu matuƙa kan hare-haren da ake kaiwa wuraren bauta da wasu wuraren mabiya addinin Hindu tun bayan hamɓarar da gwamnatin Hasina. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ka ji a labaran duniya, gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen da suka hambarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya sun ce suna aiki tukuru domin kafa gwamnatin riko a daidai lokacin da alhakin tafiyar da mulkin ƙasar ya rataya a wuyansu. 'Yan tawayen dai sun ce suna fatan haɗa ƙarfi da ƙarfe da 'yan ƙasa domin sake gina sabuwar Siriya. Tun da fari Firaministan Siriya Muhammad Ghazi Aljalali ya ce a shirye yake su gana da shugaban 'yan tawaye Abu Muhammad Aljaulani domin kafa mulki. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da yake magana a Geneva, shugaban ɓangaren kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce dole ne waɗanda za a miƙa wa mulki su tabbatar sun hukunta waɗanda aka kama da take haƙƙin bil'adama. Mutane na ci gaba da murna a titunan babban birnin ƙasar Damascus. Muhammad Haijar ya ce yana jin daɗin 'yancin da suka daɗe suna fatan samu.
احنا اليوم فرحتنا ما بنعطيها لحدا، صرنا عم ننتظر هاليوم 50 سنة.
Ya ce, "A yau farin cikinmu namu ne ba na kowa ba.
نحن الشعب كلياته كان مكتوم على نفسه، ما عم يقدر يحكي بسبب هالطغيان.
Mun shafe shekara 50 muna jiran wannan rana.
ونحن اليوم بنقول كتر خيرهم، الله يجزيهم الخير كل من ساهم بهذا اليوم، يوم التحرير.
Babu wanda ke iya buɗe baki ya magana saboda wannan mulkin na zalunci. A yau muna godiya ga Allah kuma muna roƙonsa ya sakawa duk waɗanda suka ba da gudunmawa aka kai wannan rana, ranar 'yanci.
نحن كنا عايشين بسجن كبير، سجن كبير هو سوريا. صرنا 50 سنة لا بنقدر نحكي، لا بنقدر نعبر عن حالنا.
Muna ta rayuwa a wani ƙaton gidan kurkuku wanda shi ne Siriya.
بهذا اليوم، يوم التحرير. نحن كنا عايشين بسجن كبير، سجن كبير هو سوريا.
Shekara 50 kenan ba ma iya magana ko mu bayyana ra'ayinmu ko kuma mu bayyana damuwarmu.
صرنا 50 سنة لا بنقدر نحكي، لا بنقدر نعبر عن حالنا، لا بنقدر نعبر عن همومنا، كل واحد بينحكى بينحط بالسجون مثل.
Duk wanda ya magana sai a kama shi a kulle. Khaldun Dayan shi ma wani mazaunin Damascus ne ya ce yana fatan makoma mai kyau ga ƙasar.
إن شاء الله بنشوف عهد جديد جيد من أحسن لأحسن، هذا الوضع جديد.
Ya ce, "Da yardar Allah za mu ga sabon zamani mai kyau, daga yanayi mai kyau zuwa wani yanayin mai kyau a tattare da wannan sabon hali da muke ciki.
نتمنى الفصائل الموجودة داخل دمشق تضبط الأمور أجود من كانت عن الأول ويمشي الوضع طبيعي.
Muna fatan ɓangarorin da ke cikin Damascus za su daidaita yanayin da ake ciki fiye da yadda yake a baya domin komai ya tafi yadda ya kamata ya kuma koma yadda yake tun a baya ko ma ya fi hakan da yardar Allah, wannan shi muke fata.
إن شاء الله بنشوف عهد جديد جيد من أحسن لأحسن بهذا الوضع جديد. نتمنى الفصائل الموجودة داخل دمشق تضبط الأمور أجود من كانت عن الأول ويمشي الوضع طبيعي ونرجع مثل ما كنا وأحسن بإذن الله. بس هذا اللي بنتأمله.
Dubban 'yan Siriya na ta kwararowa cikin ƙasar daga makwabtansu Lebanon da Jordan, inda mafiya yawansu suka tsere don samun mafaka.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To daga faduwar gwamnati a Siriya sai kuma na farfadowar naira a Najeriya, inda masana ke ci gaba da bayyana dalilan da suka sanya darajar kuɗin ƙasar ke ci gaba da samun tagomashi kan sauran kuɗaɗen ƙetare, musamman ma dai dalar Amurka. Naira wadda a farkon makon jiya aka sayar da ita a kan naira 1,745 idan aka kwatanta da dalar Amurka, yanzu darajarta ta kai 1,590, inda ta samu tagomashi da naira 100 wato 155 karon farko cikin sama da watanni 10. Buhari Muhammad Fage ya yi nazari kan wannan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Rashin tabbas na ci gaba da faruwa a zukatan masu ta'ammali da dalar Amurka da sauran kuɗaɗen ƙetare a Najeriya. Haka zalika abin yake daga ɓangaren 'yan kasuwar bayan fage da ke hada-hadar kuɗaɗen ƙetaren. Wannan na faruwa ne saboda tagomashin da naira ta riƙa samu a cikin mako guda da kuma tangal-tangal da sauran kuɗaɗen ƙetare ke yi a kasuwannin bayan fagen. Masana irin su Dr. Kabir Alhaji Jabo, malami a sashen tattalin arziki na kwalejin Shehu Shagari da ke jihar Sokoto, na ganin hakan na da nasaba da yanayin da ake ciki na hutun ƙarshen shekara.
Ala kulli halin yanzu idan ka dibi abubuwan da ke faruwa mafi yawanci lokaci irin wannan ƙarshen shekara, ɗan Najeriya mazauna ƙasashen waje wanda ake ce ma Nigerian diaspora sukan dawo gida, wanda yake yana sa su shigo da dala, wanda yake sa farashin dala zai yi ƙasa. Sannan kuma idan ka dibi ita kanta kuma babban banki na ƙasa, tsari da ya fito da shi na nan platform na haɗa masu buƙatar dala da kuma bankin kai tsaye wanda za su iya samun wannan canji, ta fito da wata hanya da za ta sauƙaƙa ma mutane, ya zama ba ɗan tsakiya, ba wanda zai shiga tsakani. Su kaga dama ɗan tsakiya shi ma yakan ƙara tashi riba na abin da zai samu. Kuma kaga za a yi maganin hodin wanda su kansu bankunan suke yi, wanda suke ɓoye ta darajar ta ƙara ƙaruwa lokacin da za su ƙara samuwa, kaga wannan zai rage. Sannan kuma kaga akwai 'yan kasuwar ga ta yanar gizo wanda aka fi sani da 'yan kibrutu, su ma kaga dukan su mafi yawanci sukan canza yanzu kuɗin su zuwa naira.
Kana ganin wannan tsarin da ake kai zai iya ɗorewa ya zama ko da yaushe naira tana ci gaba da samun daraja?
Eh to gaskiya wannan ɗaya ba zai iya sa naira ta abin ya ɗaure ba, domin su dai waɗanda suka shigo su ma za su koma. Amma kaga kamar tsarin da ita CBN ta kawo, idan za ta riƙe shi ta tabbatar da haka nan za ta ci gaba, to zai sa abin shiyo ƙasa.
Cikin mako guda sai da aka samu canjin farashi sama da 10 a kasuwar musayar kuɗi ta bayan fage, kamar yadda Alhaji Sani Dada, shugaban 'yan kasuwar canji ta jihar Kano, ya shaida mini.
To Abin da ya faru kowa ya sani, farashin da banki take sai da dala ya kusa 1,700 ko wani abu da ya kama da haka. To sai suka fito da farashi mai sauƙi wanda yake daga Central Bank. Kaga ranar Monday an saida 1,660, ranar Talata aka saida 1,625, haka abin yake tafiya har zuwa ranar Juma'a da aka tashi 1,535. A yanzu dai CBN bata ba 'yan Beirut canji dala ba. Ka san kamar yadda ka sani, CBN suna da hanyoyi da suke sai da dalar su. Wani sa'in ce ta matafiya ce, wani sa'in ce ta 'yan kasuwa ce, wani sa'in kuma a ce ta manyan kamfaninnika ne. Haka zalika wani sa'in kuma za a ce 'yan canji za a saida wasu saida wa kwastomomin su. Amma wannan tsarin da aka fito da shi ba na 'yan kasuwa ba ne, tsari ne dai na manyan kamfaninnika.
A cikin mako guda an samu canjin farashi ya kai sau 5. Baka ganin zai haifar da koma baya a kasuwar?
A'a, zai haifar da koma baya sosai kuwa. Dan ko kamfani ka saida wa dala a gwamnatance, ka saida dala 1,660 ranar Litinin. Ran Juma'a kuma ka zo ka saida 1,535. To in aka kawo kaya, wancan zai jira sai ya saida kayan shi da tsada. Na ƙarshe shi kuma zai arha ya saida, kaga ya karya na sama, kuma kowa gwamnati ce ta saida masa.
A ranar 29 ga watan Nuwamban da ya gabata ne, CBN ya fitar da sanarwar sabon sauyi da kuma ƙa'idojin da za a riƙa bi a kasuwar hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙetare a Najeriya domin tabbatar da gudanar da ayyuka a buɗe ba tare da wata rufa-rufa ba, da kuma sanya idanu domin tabbatar da halaccin duka wata hada-hada da za ta gudana. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To 'yan sanda a India sun kama wasu 'yan Najeriya uku waɗanda ake zargin suna cikin gungun masu damfarar mutane ta intanet, inda suka ce waɗanda ake zargin sun sayi ɗaruruwan asusun ajiyar kuɗi na banki a wasu jihohin ƙasar ta India. Ga rahoton Raliya Zubairu.
'Yan sandan sun yi zargin cewa waɗanda aka kama sun yi amfani da asusun banki wajen tura kuɗin mutanen da suka damfara, sannan daga bisani su kwashe. Sun ce a binciken da suka yi sun gano cewa gungun 'yan damfarar suna da bayanan asusun banki na mutane fiye da 500, kuma sun faɗa musu cewa sun sayi waɗannan asusun ajiyar kuɗi na banki ne daga wurin wasu ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka da ke ƙasar bayan sun biya su kuɗi. 'Yan sandan sun kuma ce an sayi asusun bankin ne da takardu masu sahihanci ko na bogi, kuma sun yi amfani da asusun wajen tura makudan kuɗaɗe. 'Yan sandan sun ce a yanzu haka sun mai da hankali ne wajen neman sauran mambobin kungiyoyi masu aikata miyagun laifuka da suka sayawa gungun 'yan Najeriya da asusun bankin. A ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan sandan suka kama Lezo John da Jibril Muhammad da kuma Ebola Ekenna a birnin Delhi bayan da wata mata ta shigar da kara a gaban hukuma, inda ta yi zargin cewa sun damfare ta kuɗi fiye da dala 3,000. 'Yan sandan sun ce sun samu nasarar kama mutanen ne bayan da suka riƙa bibiyar hada-hadar kuɗin da suka riƙa yi a banki da kuma bayanan sirrin da suka tattara. Sun kuma ce sun gano cewa mutanen sun ci gaba da zama a cikin ƙasar duk da cewa bizarsu ta ƙare. Haka kuma sun gano ɗaruruwan hotunan mutane a wayan waɗanda ake zargi. An dai amanar cewa sun yi amfani da hotunan ne wajen buɗe shafi a shafukan sada zumunta domin damfarar mutane.
Ta gaida Raliya Zubairu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 13 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. 2 da minti 13 kenan a unguwar Koko Milo Milo da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. So gaba a cikin shirin za mu je Burkina Faso, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana, inda har yanzu ake dakon sakamakon zaɓen shugaban kasa da aka yi a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan. Duk da cewa ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi. Kuma kai tsaye muna tare da abokin aikinmu Usman Minjibir wanda yake birnin Accra. Usman, barka da aiki.
Yawa Badariya, barkanmu dai.
Yawa, barka ka dai. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na Ghana?
So ƙarin bayanin dai shine hukumar zaɓe yanzu take sanar da cewar za a fitar da cikakken sakamako ne da misalin ƙarfe 4:30 na nan agogon Ghana. Wato daidai da ƙarfe 5:30 kenan agogon Najeriya da Nijar.
Na'am.
Kawo yanzu hukumar ta karɓi wato jihohi, sakamakon jihohi 12 daga 16. Kuma a hakan abin da ke nunawa shine shi dai shugaba, wato tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, shi yake jan gaba da kaso fiye da 60, inda shi kuma mataimakin shugaba na NPP Mahamudu Bawumia yake da kaso fiye da 30. Sannan ko da kujerun majalisar dokoki ma, ita jam'iyyar adawa ta NDC ce take da 70 da wani abu.
Inda ita kuma jam'iyyar ta NPP take da 26, sai kuma jam'iyyar wato Nana Kwame Bediako take da ɗaya. Ƙarin bayani da zai fito bayan ko an kammala kawo sakamakon na jihohin 16, inda yanzu ake jiran huɗu kenan, Badariya.
Shin Usman ko